Kamar yadda aka sani dai, mun ɗauko batu kan yadda matsalar ƙarancin ruwa kullum take yawaita a Kano, musamman ma wasu unguwanni na birnin Kanan. Ko da yake ƙananan hukumomi ma da dama sun ce rabansu da ruwan tun zamanin ma ana cewa bature zaki, wanda kuma a yanzu aka koma dogaro da rijiyoyi, wasu ma rijiyoyin sun fara kafewa saboda rubdugu da ake musu. Wannan ya sa tun wancan lokaci muke ta kai gwauro da kai mari domin ji daga bakin waɗanda alhakin lura da haƙƙin samar da ruwan ke hannunsu. Amma kuma muka fahimci cewar kamar akwai rashin fahimtar juna a tsakani, domin kowannensu inda ya sa gabansa daban, kuma wannan ne ba a son a faɗa. Daga bisani dai, bayan shan wahala da kai gwauro da kai mari, mun samu mun zanta da Injiniya Garba Ƙofar Wambai, manajan daraktan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, wanda ya ce laifin KEDCO ne ke jawo matsalar rashin ruwa. Har ma yake cewar suna biyan kuɗi amma kamfanin baya ba su wuta.
Yadda suka ɗauke mana wuta awa 11. Yaya za mu iya tura ruwan? Duk watan duniya miliyan 120 da 30 har da 50 muna biyan su. Waɗannan su suke karya mana gwiwa wajen harkar ba da ruwan sha.
To amma kan wannan batu mun tuntuɓi Malam Ibrahim Sani Shawai, mai magana da yawun kamfanin samar da wuta na KEDCO a Kano, wanda ya ce waccan magana ta Garba Ƙofar Wambai zuƙi ta mallace, domin kamfanin yana iyakar ƙoƙari wajen wadata hukumar da wuta a kullum ta Allah, har ma ya mana bayanin jadawalin yadda suke bayar da wutar.
Ba a ɗauke musu wuta. Idan kaga an ɗauke musu wuta, to babu shakka babu wuta a ƙasa baki ɗaya. Saboda sanin mahimmancin su, ina so na tabbatarwa da masu sauraron mu cewa a watan misali in ka ɗauki watan Afrilu, za ka ga cewa watan baki ɗayansa yana da awoyi ne guda 720. Daga cikin waɗannan awoyi 720 mun bawa matatan ruwa ta Challawa wutar lantarki har tsawon awoyi 650. Sannan kuma mun ba wa matatan ruwa ta Tamburawa awoyi 370 daga cikin awoyi 720 da muke da su a watan Afrilu kaɗai. Idan ka ɗau wannan a ƙiyasi, a ƙididdiga, kusan dukkanin waɗannan matatan ruwa na Tamburawa da Challawa kowace rana muna ba ta hasken wutar lantarki kama daga awa 20 zuwa awa 22. Kaga kenan babu wani zargi da zai biyo bayan cewa ba ma ba da hasken wutar lantarki yadda ya kamata.
To amma binciken da Inda Ranka ya gudanar, mun zanta da wasu ƙwararru a ma'aikatar ruwa ta jihar Kano waɗanda ke cewa akwai siyasar ofis wacce ta taka rawa wajen samun wannan matsala. Kuma ya kamata mai girma gwamna da kansa ya shiga wannan magana domin zai gano abubuwan da suke faɗa. Wannan majiya ta ce akwai wani ƙwararren ma'aikaci mai suna Ibrahim Sa'adu wanda ke da nasibin shawo kan duk wata matsalar ta shafi aikin ruwan. Amma saboda son rai da kuma ƙwarewarsa sai aka ɗauke shi daga muƙaminsa na GM, yanzu haka ma an bar shi a wakabce, ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko. Wannan majiya ta ce akwai kayan aiki da dama da suke tun zamanin baya aka samar da su, amma shekaru sun riske su an kasa mai gurbinsu. Don haka kullum ake samun matsala domin dukkanin injinan a cikin halin laulayi suke. Wannan majiya ta ce injinan samar da wutar lantarki guda shida ne aka ƙirƙiri Tamburawa da su, amma a yanzu guda ɗaya ne rake ke aiki. Na sauraro, akwai labarin wata cakwakiya ma da aka yi a ƙoƙarin samar da ruwa a garin Bichi, wanda ya sa aka yi ta sa'insa lokacin da ɗan majalisar tarayya na Bicin ya yi ƙoƙarin gyara matsalar ruwa a Bicin. Kuma dole a ƙarshe shi wancan ƙwararren Ibrahim Sa'adu shi aka aro ya shawo kan matsalar ruwan na Bichi, kuma haushin abin da ya ma ya taimaka an wakabce shi. Mai sauraro, za mu ɗora a gaba, domin akwai wani kusa da ya mallaki wata katafariyar unguwa a yankin Kuntau, sunan sama aka raɗa wa unguwar, baya ga facaka wacce ba a saba ganin yana yi ba. Don haka muke shirin duba wannan magana domin gano inda kuɗaɗen aiki da ake warewa suke shiga. Haka kuma mun samu labarin cewar akwai wata babbar magana ma da har ta je gaban Muhuyi Magaji Rimin Gado. Ita ma mun tuntuɓi Muhuyin don jin inda aka kwana, ya kuma tabbatar mana cewar akwai babban kusa harkar samar da ruwan sha wanda aka yi ƙorafi a gabansa. Kuma suna nan tuhuma ta yi nisa har ma an sake shi a hannun beli. Kuma ga ganiyar corona ita ce ma ta sa har yanzu ba a kawo ƙarshen maganarsa ba, amma dai yanzu yana hannun beli. Shin waye wannan, kuma me tuhumar, kuma me aka yi? Ku tara a shirinmu na gaba domin rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To amma kafin nan, yau ma tawagar ma'aikatanmu sun shiga unguwar Ƙofar Wambai, wacce guda ce daga cikin manyan unguwannin birnin Kano waɗanda suke fama da matsalar ruwa.
Kuma wakilinmu Abubakar Sabo ya zagaya unguwar ta Ƙofar Wambai, mahaifar manajan daraktan hukumar ta samar da ruwan sha, wato Garba Ƙofar Wambai. Ya kuma gano cewar su ma fa suna fama da tsananin matsalar ruwa, har ma mai unguwar Ƙofar Wambai Malam Saba Dauda ke bayyana irin matsatsi da suke fuskanta sama da shekara 4. Ga mai girma mai unguwa.
Gaskiya ina da matsalar ruwa a unguwannin nan ma ba unguwata ne kaɗai ba. Akwai makafin Ƙofar Wambai, akwai Ceɗe Fero, akwai Ƙofar Wambai, akwai Dukawa. Muna cikin wahala mai tsanani ta ruwa. Wani lokacin in ya juya wallahi muna sayan jarkar ruwa 50 ₦40. Wannan matsalar ruwa aƙalla shekara 4 zuwa 5. Ruwan ya fara samuwa, amma kuma wallahi yanzu abin ya sake durƙushewa.
To ba wai unguwar Ƙofar Wambai kaɗai ba, hatta unguwannin da ke makotaka da Ƙofar Wamban irin su 'yan awaki, sararin figa, Cediyar Feru da Dukawa da makafin Ƙofar Wambai duk suna cikin matsatsi na rashin ruwa. Har ma mun zanta da wasu mutane da muka iske suna sayan ruwa a rijiya. Ga tattaunawarsu da Abubakar Sabo.
Nan muna unguwar 'yan awaki ne wajen filin Mai Tatsine. Gaskiya muna da matsalar ruwa, don a haka ma da yawan mutane sai an biya ₦5 sannan ake samu a yi amfani da ruwan. Wani in bai biya ma ba a bari ya ɗiba. Na bohol ne ba na famfo ba ne. Mu dai fatan mu kawai Allah ya ba mu ruwa.
Eh, nan muna ɗiban ruwa ne a bohol ne. Wani bawan Allah ne ya yi shi saboda Allah da Annabi, haka muke ɗiba kuma mu kuma. Rabon mu da ruwa mun kai shekara 6.
Sunana ana Abban Sani, mutum ne ni da na taso a cikin wannan unguwa ta Ƙofar Wambai. Ruwa har ga Allah muna fuskantar ƙalubale kala-kala. Tunda dai a yanzu gaskiya ma maganar ruwa na famfo a nan eriyar sai dai 'yan garuwa da suke safara su kawo mana.
To Allah ya sassauta mana. Haka kuma Freedom Radio muryar jama'a ta sanya ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a a shafukanta na Facebook da Twitter akan dai wannan matsala ta ruwa. Kuma zuwa wannan lokaci da muka haɗa wannan rahoto, cikin dubunnan mutanen da suka kaɗa ƙuri'arsu, kashi 76 sun ce suna cikin halin ƙaƙanika na rashin ruwa a Kano, yayin da kashi 24 suka ce su kuwa sai hamdala suna samun ruwan famfo har ma su yi wanka da abinsu. Da sauraro, kai ma za ka iya bayyana ra'ayinka idan ka ziyarci shafin namu na Facebook ko Twitter, wato Freedom Radio Najeriya. Domin kuwa za a kwashe mako guda ana kaɗa wannan ƙuri'a. Za kuma mu ji ra'ayoyin mutane da kuma jin shin ya ake ciki akan matsalar ruwa a yankunansu. Allah ya kai mu.